A kunnen shi mai magana akan tahnik, ka faɗi maganganun malamai da yawa da aka faɗa a kai.
Ta'awizi da tabarri.
Da addu'o'i da ya kamata a maɗa bayan an haife shi, insha Allah ta'ala. Malam, lokacin ya mana halinsa akan maganan shayar da ɗa ko kuma shayar ba ɗa nono. Malam, daga nan za mu tashi insha Allah ta'ala.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda dokta ya gabatar cewa a shirinmu da ya gabata mun yi bayani akan haƙoƙin da ake ba yaro tun daga haihuwarsa, wanda suka haɗa da wato murna da samun abin da aka haifa.
Na'am.
Baƙi ko fari, mace ko namiji, kyakkyawa ko mummuna, mai lafiya ko mara lafiya.
Na'am.
Da kuma abin da ya shafi bishara da ma bayar da tukuici.
Na'am.
Da kuma bayanan malamai dangane ga kiran sallah da iƙama a kunnen da yaro don ya fara jin kalmar shahada.
Na'am.
Da tasirin haka akan tarbiyyarsa. Da kuma bayani dangane ga yin ta'awizi.
Na'am. Na'am.
Musamman ga abubuwan nan guda uku, da shaiɗan, da kuma ƙwari masu dafi, da kuma idon mayu.
Na'am. Na'am.
Sannan muka yi magana akan mahimmancin sawa yaro albarka.
Na'am.
To sai muka tsaya akan maganan shayarwa.
Na'am.
To ita shayarwa wannan Allah ta'ala ya faɗe ta Alƙur'ani, wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilan man arada an yutimma rida'a.
ردنا ولدا كاملين تم الرضاعة. Na'am.
Yace wa hamluhu wa fisaluhu fi amain. Gure yake cewa fi amain.
وفصاله في عامين. Na'am.
To wannan bayani ya nuna cewa lalle ana so uwa ta zama ta shayar da wato ɗanta da ta haifa. Kuma shayarwar wannan tana da mahimmanci, akwai sinadarai masu mahimmanci ga jikin ɗan adam, musamman shi yaro, wanda Allah ya sanya a cikin wannan nonon.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da haka a yi haƙuri a dinga ba da nono. Wasu matan sukan ce idan suna ba da nonon nan suna samun matsala guda biyu. Na farko suna ramewa, na biyu suna rasa kyansu.
Na'am.
Wato idan mace tana shayarwa kamar za ka ga ta yi tamoji tamoji, ta yi wani, don haka ma akwai wacce ma har a cikin sharaɗi ake sa aure cewa ba ta shayar ba.
Na'am. To, subhanallah.
Lokacin auren za a gaya ma, mu fa 'yanmu ba ta shayarwa.
Eh. A'a. To.
Sai dai in an haihu a nemo mai shayarwa. To kaga akwai irin waɗannan waɗanda ko girman kai ko isa da mulki ko kuma gaye ko ƙaye ko burgewa ko zamanantaka ko birnantaka kawai sai ta ce ba ta shayar da ɗanta ba.
Eh. Na'am. Eh. Subhanallah.
To wai saboda ta kiyaye kyanta da ƙuruciyarta, tana haihuwa amma ba ta shayarwa.
Na'am. Na'am.
Wata ma sha take ita ba ta haihu ba. Ko ta gaya masa cewa ita sai dai a je a cire ɗan.
A'a.
Amma ita ba ta haihu ba saboda ta ci gaba da kula da jikinta.
To fa. Eh.
Duk waɗannan abubuwa dai ba su da wani amfani.
Na'am.
Kamata ya yi abu abin da Allah ya ce da abin da jami'an lafiya suke faɗa dangane gaba da nono.
Na'am. Na'am.
Wannan harka ce ta likitoci.
Na'am.
Amma dai mun faɗi cewa asali uwa ce za ta shayar da ɗanta.
Na'am.
Sai dai idan ta samu larura ta takan zo da ƙarancin nonon, wata takan zo da rashin lafiya, wata takan zo ma ta mutu, kaga dole a nemi shayarwa.
Na'am.
Wani kuma auren yakan mutu sai a zo a yi maganan shayarwa wanda Allah ya faɗi rigimar da za ta taso bayan mutuwan aure, in za ta shayar a ɗauki nauyinta, in ba ta shayar ba a nemi wata ta je ta shayar da shi.
Na'am.
Wasu kuma suna da al'adun in sun yi haihuwa, in aka ɗan ba da nono na ɗan lokaci ƙanƙani na uwa, sai a ɗauki yaro a kai shi ƙauye ya je ya sha nono a can, saboda can suna cin kayan ganyayyaki da abubuwa haka, nononsu yana da kyau, yana da tsafta, yana da ƙwari.
Eh. Na'am. Eh, sai lafiya. Na'am.
Su shayar da yaro kuma ya taso ya ɗan yi shekaru zuwa 4 zuwa 6 a hannunsu saboda ya koyi fasaha da bakinsa ya buɗe a ƙauye, saboda lugar ƙauye ta fi ƙwari, ta fi ƙarfi, ta fi kuma fasaha.
Da jarumta. Na'am. Na'am.
Sannan kuma zai taso da jarumta saboda zai ta ganin ƙwari, ga maciji zai ga yara. Yanzu sai ka ga ana nuna bidiyon yara suna wasa da maciji da kumurci da waye, amma ka ga da ka gan shi sai inda ƙarfin ka ya ƙare wajen gudu.
Ƙwarai da gaske. Yana shan jin mamaki. Gaskiya. Na'am. Ƙwarai.
Amma saboda sun taso sun ga iyayensu suna ta yi har sun dake yaran, sun daina jin tsoro.
Na'am.
To wannan shi ba da nono kenan yana da mahimmanci a ba da nono ɗin kamar yadda ake ta faɗa jami'an lafiya, Ƙur'ani ya yi kira a ba da nono, jami'an lafiya suna kira akan mahimmancin nonon uwa. To in ba uwa ce za ta shayar ba, to kaga duk wacce za ta shayar ya kamata a je a yi test ɗin nonon nata a tabbatar mai lafiya ne, kuma a tabbatar ita ma tana da lafiya.
Malam kana malam. Eh, eh, na'am, na'am. Na'am. Na'am.
Kuma wasu ma suna ga shi nonon nan har hali yana bi. Bayan kasancewarsa yaro yakan samu ƙoshi da lafiya in ana ba shi nono.
Na'am.
To haka nan kuma ɗabi'ar mai shan nonon yana bin sa. Da haka shi yasa a wajen mai shayarwa ma ake neman mai asali, mai kirki, mai hali mai kyau ta shayar da yaro.
Na'am. Kyau. Na'am.
Saboda abin yana masa tasiri.
Kamar za a test malam shi ma sai an bincika kenan, an binciki halinta an tabbatar.
A sosai, ai yana da mahimmanci tunda mu ka ganin ma ba a ɗauki shan nonon, shayar da nono a matsayin sana'a ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma wasu ƙasashen sana'a ce mai kawo kuɗi.
Na'am.
Kuma har a cikin risala ma ya faɗi maganan wato sana'ar shan nonon nan da kuma sana'ar koyar da Alƙur'ani.
Na'am. Na'am.
Haka malamai suka sharhi cewa ita kanta mai ba da nonon za ta dubi bakin yaron kuma ta dubi kansa.
Mm.
Shi mai karɓa har da yaro ya dubi kan yaron.
To.
Ita kuma mai shayarwa ta kalli bakin yaron.
Na'am.
Duk fuqaha sun mana wannan sharhin a cikin Muktasar da risala cewa idan mai tsukakken baki ne ya fi shan nono da yawa akan mai faɗin baki.
Na'am. Okay. Na'am.
To haka nan shi ma mai ƙaramin kai da mai babban kai a wajen hadda, mai babban kai ya fi ɗaukan hadda fiye da mai ƙaramin kai.
Okay. Na'am. Kyau.
Saboda haka kuɗin da zai caza
Ya in mai ƙarfin kai ya kamata.
yauwa sai amfani da wannan.
Na'am.
To kaga ashe kenan yana da mahimmanci a ba da nono kamar yadda muka yi bayani.
Mm. Na'am.
To bayan ba da nono akwai maganan aski da yanka aƙiƙa da kuma sa suna.
Na'am.
To mu fara gabatar da sa suna.
Na'am.
Shi sa suna yana da mahimmanci kuma yana da tasiri.
Na'am.
Don haka dole a yi nazari a kan sunan da za a sa ma yaro da ma'anarsa da kuma alherinsa.
Na'am. Mm.
Domin suna yana bin mutum, yana masa tasiri a arzikinsa, yana masa tasiri a rayuwarsa, kai yana masa tasiri ma a makomarsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da haka ne za mu ga a cikin Sunan Abi Dawud ya kawo babi na wanda manzon Allah ya canza ma suna.
Ashe. Na'am.
Akwai mata da ya canza musu suna, akwai maza, akwai ƙabila, akwai gari.
Mm. Na'am.
A cikin Muwatta Malikin akwai babi can wajen ƙarshen Muwatta Malikin na canza suna.
Na'am.
Akwai waɗanda suka faɗi sunayen garinsu da unguwarsu da yankinsu.
Yeah.
Sai da Umar ya ce ai an muku gobara kawai ku je. Suna zuwa suka tarar garin ya ƙone saboda sunan wuta suka ɗaɗɗauko su laza su waye suka sa ma garinsu sunan wuta.
Subhanallah. Gari ya ƙone. Na'am. Subhanallah. Allah.
Yace to ku koma ku tara za an yi gobara. Suka yi suka tara kuma an yi gobara, gari ya ƙone. Yana na cikin Muwatta Malikin.
Subhanallah. Na'am.
Da aka sa suna mummuna, da haka malamai suka kasa sunaye kashi biyar.
Na'am.
Na ɗaya suka ce akwai sunan da aka bautar da wanda aka sama sunan zuwa ga Allah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mafi ƙayan suna, mafi kyan suna, mafi darajar suna, a sawa mutum Abdullahi ko Abdurrahman.
Na'am. Na'am. Abdurrahman. Na'am.
Kaga wannan daga cikin basmala aka samu.
Na'am.
Za ga akwai ƙabilar Yaraba, za ka ga kusan sunayen Allah nan gaba ɗaya ma sai ka ga duk suna sawa.
Na'am.
Abdullahi, Abdurrahman, Abdurrahim. Wani ya ce shi ‘ya'yansa a cikin bismillah da suratul Fatiha da a nan ya sa su.
Mm. To.
Da aka haifi ɗan farko ya sa masa Abdullahi, kaga daga bismillahi.
Na'am. Bismillah. Na'am.
Aka haifi na biyan su musu Abdurrahman daga Arrahman.
Abdurrahman. Na'am. Na'am.
Aka haifi na uku ya sa Abdurrahim.
Abdurrahim. Na'am.
Aka haifi na su Abdulmalik, Maliki yawmiddin.
Na'am. Eh.
Ka gani? To kaga sunayen Allah Abdulmalik da Abdulmalik.
Na'am.
To haka nan kuma Abdurrahim, Abdulwahab, Abdulqahar, Abdulwahab, Abdulmumin, Abduljabbar, Abdulgaffar, Abdulrahim, Abdulmusawwir.
Na'am. Na'am.
Duk waɗannan sunaye shi ne mafi darajar suna wanda aka ce kawai mutum bawan Allah ne kai tsaye.
Mm. Bawan wa. Na'am. Na'am.
So sannan na biyu akwai sunayen annabawa.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya sa sunan annabawa. Kuma akwai sahabi Abu Musa al-Ash'ari ya haifi ɗa ya zo da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa masa ko Musa ne ko Yusuf.
Mm. Na'am.
Kenan sunaye masu bin Abdurrahman da Abdullahi su ne sunayen annabawa.
Annabawa. Na'am.
Musamman kuma a cikin sunan annabawan wanda ya fi shine a sa mutum sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama Muhammad ko Ahmad.
Na'am.
Sai dai a sa sunan kawai, ba za a sa wa mutum laƙabin annabi ba.
Na'am.
Misali ba a sa masa Rasulullahi ko Nabiyullahi ko Khalilullahi ba.
Mm. Na'am.
Waɗannan maƙamai ne.
Eh.
Shi ko muƙami kaga keɓantacce ne yawa ga annabawan.
Allah ke ba da shi. Na'am. Na'am. Mm.
Amma suna Ibrahim, Musa, Isa, Yahaya, Yaƙub, Yunus, duk waɗannan a iya sawa.
Mm. Na'am.
Shine hawa na biyu.
Na'am.
Hawa na uku shine sunayen fitattun sahabbai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji sunansu bai canza ba.
Na'am. Na'am.
Irin Abubakar.
Umar.
Abubakar da shi ma alkunya ne.
Mm.
To su Larabawa za ka ga mafi yawa mutum yakan yi amfani da sunaye uku ne. Wasu man atawa kunyatan wa laqaba wa akhiran za in siwahu sahiba. Mai alfiya yana cewa suna da waɗannan Guda uku, da al'isim da al-laqab da alkunya.
Na'am.
Kuma za ka ga mafi yawa sukan yi amfani da uku. Kamar mu ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abul Qasim. Wannan alkunya ce.
Alkunya shi ne.
Muhammad suna ne.
Sunan shi.
Rasulullah laƙabi ne.
Laƙabi.
Ka ɗauki Abubakar, Abubakrin, kaga alkunya ne. Abdullahi suna ne. Al'atiq, As-Siddiq, kaga laƙabi ne.
Laƙabi, na'am.
Ka ɗauki Umar, suna ne. Abu Hafsin alkunya ne. Al-Faruq laƙabi ne.
Laƙabi.
Ka ɗauki Usman, Usman suna ne.
Zunnurain.
Zunnurain, kaga laƙabi ne.
Ƙwarai da gaske.
Abu Abdullah, kaga alkunya ne. Ka ɗauki Sayyidina Ali, Aliyu suna ne. Haidar laƙabi ne.
Laƙabi ne.
Abul Hassanain ko Abu Turab, kaga alkunya ne. Kaga kenan suna amfani da suna da laƙabi da alkunya. Ga Alkhulafa'ur Rashidun, kowanne yana da sunansa da laƙabinsa da alkunyarsa. To shi ma laƙabi a sa wa mutum mai kyau, akwai mummunan laƙabi, akwai kyakkyawan laƙabi. Kamar da akwai suna mai kyau, akwai suna mara kyau.
Malam, to shi laƙabi mutum zai sama kanshi ko kuma iyaye ma tun yaro na ƙarami za su iya sa mishi laƙabi misali?
Wani ma ka ga laƙabin ne, da laƙabi kawai ake yake tasa wanda alkunya.
Kamar mutum na yaro iyaye.